اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkanmu da shigowa wannan suna mai suna Surajo Umar TV. Da yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, sai da inda muka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zuwa gare ki cikin yadda Allah. Barkanmu da wannan lokaci na ranar Alhamis, wacce ta yi daidai da 17 ga wata na musulunci, wato ainihin a wata na Rabiul Awwal, Rabiul Sani, wato Jumada Awwal kenan ko 17 ga wata daidai, kuma wane daidai ga wato 30 ga watan 11, miladiya haihuwa na bisa 2023. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya samu dace. Barkanmu da wannan lokaci, za mu ci gaba da kawo muku karatuttuka kamar yadda muka saba a duk ranar Alhamis. In dai Allah ya yi muna kawo karatuttuka wanda za su amfani jama'a. Wannan karatu a zai amfani jama'a, in dai ka riƙe shi to zai amfane ka, ya ishe ka duk ɓangaren da yake. Insha Allah wannan karatu zai ishe ka a duk inda kake, duk nahiyar da kake, wannan karatun zai ishe ka da izinin Allah. Ya ishe ka kai lissafin rayuwarka, kai wa kanka abubuwa su ringa zuwa maka a cikin sauƙi cikin yarda Allah. To, za mu ci gaba. Yau a baya mun kawo sunayen manazil, taurari wanda suke taurari suke yada zango a cikinsu, a cikin manziloli. Kamar yadda Allah ya faɗa, wa qaddarahu wal qamar qaddarnahu manazila. Allah wata Allah ya kaddara mai wani masauki. To duk taurarin ma ba iya wata ba, duka taurarin ma guda bakwai kowanne yana zama a cikin waɗannan manzila wasu adadin kwanaki, wani kwana ɗaya, wani kwana 13, wani haka dai gashi nan dai ya danganta. To a yau a baya mun kawo su, mun kawo sa'idansu masu kyansu da marasa kyansu da na tsakiyarsu. A yau kuma mun kawo su gasu nan a jere kamar ina gansu haka. Dama haka muka ce ka rubuta su, ko da Hausa ko da boko, duk inda ka ga dama za ka rubuta su. Dama ga su nan guda 28. Akwai Nuduha, Buɗayin, wannan su ne a jere kenan, a jere haka suke dama ƙa'ida su. Nuduha, Buɗayin, Surayya, Ɗabaran, Haƙa'a, Hana'a, Zira'a, Nasara, Ɗarfa, Jabha, Harsan, Sarfa, Iwa, Simaku, Gufaratu, Zabanan, Ikilil da Kalba, Shaula, Nu'a'im, Burda, Sa'adu Zabiya, Sa'adu Bula'a, Sa'adu Sa'uda, Sa'adu Ukubiya, Faru Muqaddam, Faru Mu'akar, Baɗin Hut. Wannan su ne manziloli guda 28 wannan Allah ya halitta. Kamar yadda muka faɗa, komai yana cikin manzila. Duk wani abu da zai faru, ko ma menene, akwai sanadin manzila, saboda manzila tana aiki kaza a yau, wacce take aiki yau ba ita ce ta yi aiki jiya ba, wacce ta yi aiki gobe ba ita ce za ta yi aiki yau ba. Da haka komai yana cikin nan, duk wani abu da musabbabin nan. Da haka ya ake gane yau a wace manzila muke? Yau shine zami. Yau ma'ana yau ranar da kake ciki a wace manzila kake aiki, sannan kuma wacce ce ta dace da buƙatar ka. Kamar yadda muka faɗa muka ce akan aure, in dai kan wannan ƙa'ida da muka bi, to insha Allah kowanne irin aure ne, komai muninsa, in Allah da za a samu sauƙi. In koyi auren mai kyau ne aka kasance an bi wannan ƙa'idar, to in Allah yadda za a samu abin da ba a tunani ma a ciki. Duk auren da ga an yi wannan za a samu abin da ba a tunani da izinin Allah. Haka iyaken auren ka, ko auren gidan nawa ne, komai haɗuwar ku aka samu saɓani, aka samu matsala wajen auren, aka samu matsala a cikin wa'annan ranakun, to gaskiya za a samu matsala. Domin idan baka san karatun ba, za ka ce to ai ban san karatun ba. To in Allah ya rubuto maka wannan matsalar cewa auren ka zai samu matsala, to sai kaga an ɗaura auren a cikin ɗaya daga cikin irin ranakun da ba su da kyau a cikin wayannan. In kuma Allah ya so ka da baka san karatun ba, amma ya so ka da ka san abin, ma'ana ka samu sauƙi a cikin auren, sai ka ga an samu rana, ko da ma baka da ilimin, kawai a ce rana kaza ga watan kaza, shikenan sai a ɗaura, sai ya kasance ya daidai da wannan rana. To a yau za mu gano ya ake gane yau a wace manzila muke, yau a cikin wace manzila muke. Kisa manzilar wata ne, mun yi karatun a baya amma za mu sake maimaita shi. Da farko dole za ka san burjin da rana take. Rana kamar yadda muka faɗa, Rana tana kwana 30 a cikin kowanne burji, tana kwana 30 a cikin kowanne burji. To shi ɗin ba mai wahala ba ne, tunda mafi yawanci gashi nan mun faɗa a baya, daga kaza ga watan kaza rana tana iya zama a cikin burji kaza. Misali, daga 22 ga watan Disamba zuwa 19 ga watan Januwari, wannan kwanakin na tsakiya rana tana higa cikin, tana zama a cikin burji, wato a Jadayu kenan. Wannan kwanaki din za ga akalla wajen kwana 30 rana tana zama a cikin burjin Jadayu. To haka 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 haka. To da farko za ka san a wanne burji rana take, ba wai kwana nawa ta yi ba, a'a, kawai a wanne burji take. Ka san sunayen burjin, Himulu, Sauru, Jauza'u, Surdan, har zuwa guda 12 nan. Ka san kowanne ga gidansa, ga gidansa, ga gidansa. Bayan ka san wannan, sai ka zo ka gane a wanne burjin rana take ciki. Da shi za ka yi lissafi na nawa ne. Misali yanzu, tunda yanzu aikin zami za mu fara, za mu ɗauki burjin da rana take ciki. Wani rana take ciki? Kowa ya sani tana cikin burjin Ƙausu ne. Ƙausu, ba ruwanka kwana nawa ta yi, a'a, wannan ba lissafin ba ne. Kawai kwana nawa ta yi a cikin, wato a wani burji take ciki? Tana cikin burjin Ƙausu. Ƙausu shi kuma burji na nawa ne? Na tara ne, kowa ya sani. Himulu, Sauru, Jauza'u, Surdan, Usulu, Sumbula, Mizanu, a Ƙarabu, Ƙausu. Burji ne na tara. To ko burji na wannan ka samu rana take a ciki a wannan lokacin da za a sa wannan bikin ko kuma wannan buƙata taka, tunda abubuwa ne wannan suna magana ne ba iya ɗaurin aure ba, hatta na abin hawa, hatta na shago in za a buɗe, kana so abin Allah ya mai albarka. Mashin in za ka siya ka fara hawa, kana so abin ya yi kyau kuma ka kashe abin da kanka ko kuma ka sai da shi a cikin mutunci. Domin da yawa za ka sai mota ka ga ta zo tana baka matsala. To wallahi matuƙar an wannan abun, wannan matuƙar an wannan ƙa'idar, ba za a samu wannan matsalar ba da izinin Allah. Haka abun yake. To da farko za ka gane, yanzu mu ɗauka rana tana cikin burjin Ƙausu. Ƙausu burji na nawa ne? Na tara. To da farko sai ka zo kawai ka zana tara a lissafinka. Kana so ka gane yau a wace manzila muke, sai ka zo ka gane a wanne burji take ciki. Kawai tana cikin burjin Ƙausu. To ko nawa ka samu, ko lamba nawa ka samu, sai ka ninka ta sau biyu. Tara sau biyu zai baka nawa? 18. Zai baka goma, zai baka 18. Ko lamba nawa ka samu, ninka ta sau biyu. Mun ninka ta sau biyu ya ba da 18. To sai a yaya? Sai a ƙara ɗaya. Shi kuma ɗayan baya canza, a ko lamba nawa ka samu za a ƙara ɗaya. In ka ƙara ɗaya a baka, zai baka 19. 19. Da a ce rana tana cikin burjin Mizani ne fa, Mizani na bakwai, kaga da haimu sa lamba bakwai mita sau biyu zai baka 14, sai a ƙara ɗaya zai ba da 15. Idan da a cikin burjin Sauro take, za mu yi biyu kenan, sai mu ninka sau biyu huɗu kenan, sai mu ƙara ɗaya ƙara biyar. Ko lamba nawa ka samu, ka ninka ta sau biyu kuma ka ƙara ɗaya. Mun samu lamba tara, wato mun ninka ta sau biyu ya ba da 18, mun ƙara ɗaya ya ba da 19. To sai ka irga ka gani yanzu abu na uku kenan shine sai ka lissafa yau kwanan wata na musulunci nawa. Kwana nawa ya samu a baya? Kwanan watan musulunci nawa ya samu a baya? Shi ma sai ka zo ka ƙara shi. To in muka lissafa za mu ga yau ya ba mu kwana 17 ne yau. Watan musulunci ya ba da kwana 17. Sai ka zo ka sa 17 a nan. 10 ga 10 ya baka 20. 20 wato 9 ga 7 zai baka 16. Sai ka sa shida, 36 kenan. Lissafinka 36. To duk abin da ka samu idan ya haura 28 sai ka yi hukunci da shi. Idan bai haura 28 ba za ka yi hukunci da shi, amma idan ya haura 28 sai ka cire 28, ragowar da ya baka shine hukuncinka. Idan da biyu ka buga, misali a ce rana tana cikin burjin Sauro ne, kaga in ka buga biyu sau biyu zai baka huɗu kenan. Ka ƙara ɗaya zai baka biyar. A ce kwanan wata na musulunci a lokacin ya yi kwana 3 ne, kaga 5 ga 3 kaga 8 kenan, kaga bai ka 28 ba. To wannan shine lissafin ka 8. To amma tunda ya haura mun lissafa 9, mun ninka ta sau biyu, mun ƙara ɗaya, mun sa kwanan wata na musulunci kwanakin da ya wuce a baya kenan, kwana 17 shine ba mu 36. To za mu cire 28. 28 za mu cire 28, nan muka cire 28, Zai ba mu akalla ina tunanin wato takwas kenan. Wato ragowar zai wato nan ka cire 20 zai baka 10, 10 ka cire takwas zai baka biyu. Da aka biyu ga shida akalla zai ba mu takwas kenan. Da aka takwas ne ragowar mu. Takwas ne ragowar mu. To sai ka zo ka duba jadawalinka ka gani wace manzila ce ta takwas. Nuɗaha ce ta ɗaya, Buɗayyin ta biyu, Surayya ta uku, Ɗabaran huɗu, Haƙa ta biyar, Hana'a shida, Zira'a ta bakwai, Nasara ta takwas. Sai ka ce to yau Alhamis wacce ta yi daidai 17 ga wata na Rabi, wato Jumada Awal, wacce ta yi daidai ga 30 ga watan 11, yau manzilar da take aiki ita ce Nasara, ita ce manzila ta takwas a yau kenan. Takwas ya baka. Idan da 10 ya ba mu, da za mu ce tana cikin jabha. In 11 ne tana cikin 11. Wannan lissafi na farko kenan. Za mu sake lissafi na biyu inda kowa zai fahimta. Idan da mun samu ranar mu tana cikin burjin Jauza'u, to da farko himlu sauru Jauza'u, kaga uku kenan. Sai ka zo ka lissafa ka sa uku. Muka ce za a ninka sau biyu, sai ka zo ka ƙara biyu, wato ka yi sau biyu zai baka shida. Sai ka ƙara ɗaya zai baka bakwai. Bayan ya baka bakwai, sai ka zo ka sa kwanan watan sama. Kwanan watan sama nawa ne? Misali bara mu sa bakwai. Misali wata ya yi kwana 7, sai mu sa bakwai. Kaga bakwai ga bakwai zai baka 14 kenan. 14 kaga bai kai 28 ba. Da haka lissafin mu ba za mu cire komai ba, kawai za mu duba mu gani a wacce manzila ce ta 14. Ka ganta nan, ita ce Simaku. Kaga sai mu ce to yau rana tana, wato yau manzilar take aiki ita ce Simaku. Wannan lissafi na biyu kenan. A ko ina ka tsinci kanka haka za ka yi. Wannan kamar ranar da kake ciki kenan. To wani zai ce to misali aure ne ake so a sahi, domin a nan akwai taurarin da suke magana akan kyan aure, wanda in aka yi babu kwanto akai sai an samu zaman lafiya. In aka samu matsala aka yi a wata manzilar ba ta da kyau, misali kamar yau, bara mu ba da sata amsa guda ɗaya, kamar yau Nasara. Yau Nasara ba ta da kyau kwata-kwata. Ita wannan ɗin da muka lissafi da ita za ta zo a cikin karatunmu a gaba, za ta zo tana cikin wannan ba su da kyan aure kwata-kwata. Nasara kamar yau kenan ba ta da kyan aure kwata-kwata, ita ce ta takwas. To sai ka ce to kuma misali ranar da kake ciki kenan, to kuma ranar da kamar nan gaba fa, misali an sa aure, aka ce an sa auren nan wato 10 ga watan Disamba. An sa auren 10 ga watan Disamba. Aka zo gidanku aka faɗi, aka ce an sa auren 10 ga watan Disamba. Sai ka ce to 10 ga watan Disamba ka ga bai zo ba tukunna. Sai ka lissafa ka gani, to 10 ga watan Disamba sai ka kiyasta yi da kwanan watan musulunci nawa ne? 10 ga watan Disamba ya yi daidai da nawa ga watan musulunci? 10 ga watan Disamba ya yi daidai ga nawa ga watan musulunci? To misali wannan watan yau 30, idan mai 30 ne na tura kenan, kaga saura kwana 10 kenan abun ya zo. To kaga kwana 10 nan gaba shine 10 ga watan Disamba. Idan kana so ka lissafa ya gani da kwanakin watan musulunci, yi kenan kwana 10 za a ƙara. Yau 17 muka ce, kaga rana kwana 10 ga watan Disamba shine daidai da 27 ga watan ainihin musulunci. To sai ka lissafa gani wannan kwana 10 ga watan Disamba, tunda kwana 10 ga watan Disamba aka sa bikin, ya zo daidai da kwanakinka. Jama'a, karatun yana da matuƙar wahala, yana da matuƙar muhimmanci, dole ya ka tsaya ka bibiya abin a hankali, in ba kawo ba za ka gane ba. Yana da matuƙar wahala, amma yana da fa'ida sosai. Yasa ba za ka samu wani malami da zai zo, ba kowa ba ne zai iya karanta ko a gaban ka je, ba kowa ba ne zai iya karantar da kai wannan abubuwan. Idan ka lissafa gani, 10 ga watan Disamba shine daidai da 27 ga watan musulunci. Sai ka ce to 10 ga watan Disamba na rana tana wani burji ne? Kaga dai har yanzu tana cikin burjin Kausu. 10 ga watan Disamba ba, rana tana cikin burjin Kausu, ba ta fita ba tukunna. Tunda akalla ta kai 20 da wajen biyu sannan za ta fita. To rana tana cikin burjin Kausu. Sai ka zo ka lissafa misali 10 ga watan Disamban nan, idan rana aka sa ɗaurin aurenka, Shi kuma ya daidai da 27 ga watan. Kaga ƙausin nan yana nan dai, shine nan za ka sa lamba ka lamba 9, ƙausin dai again tun da ƙausu ne bata fita ba, tana ciki. Sai ka zo ka lissafa, sai ka yi sau biyu zai baka 18, in ka ƙara ɗaya zai baka 19, kamar inda muka yi lissafi a baya. Kwanan watan musuluncin an samu kwana 27. Sai ka zo ka lissafa kwana 27. 27 ga 19 zai baka 30 da nawa? Nan an samu 30. An samu kwana 48. 48 kaga ya haura, sai ka zo ka cire 28. Rago zai baka 20 dinan. Rago zai baka 28 ko? 48 ne sai muka cire 28. Rago zai baka 20 dinan. To 20 din sai ka duba gani wace manzila ce, ita ce nu'a'im. To ita din ta dace da layin auren da aka ce koko bata dace ba? Ta dace da abin da ka ce za ka yi din yana ɗaya daga ciki? Za mu zo mu kawo su da wance da wance da wance ita ce kaza, da wance da wance da wance ita ce za ta yi kaza, da wance da wance ita ce mai yin kaza. To ita wannan nu'a'i din ta dace da karatunka koko bata dace ba? Idan ta dace to shikenan, in bata dace ba to ya za a yi ka gano? Misali an ce 10 ga wata, 10 ga watan nan kuma kaga nu'aim ce, nu'aim kuma sai ya kasance ba ta ɗaya daga cikin wannan manzilar da take kawo ci gaban rayuwa ɓangaren aure. Sai ya samu misali sai aka ce a ita ce buɗin hut misali kenan, ita ma za mu ba da sata amsa, ita ma tana ɗaya daga cikin manzilar da take magana akan aure. To sai ka ce to buɗin hut misali ita ce manzilar da kake nema a gaba kenan, domin zai iya kasancewa ta wuce a baya ko kuma bata zo ba. Sai ya kasance baɗin hut ita ce kake nema. To ya za ka yi ƙara? Nu'ayyim ita ce nan, ita ce kuma ta 20. Kwana nawa za ka ƙara ya zo nan? Kaga za ka ƙara kwana nawa? Aƙalla kwana 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. In ka ƙara kwana 8 zai baka banzilar baɗin hut. Sai ka ce to kana neman alfarma idan da ina za a ƙara ya zo kaza ga watan kaza. Kaga 10 ga watan aka ce ko na watan wannan watan na misali a ce 10 ga watan Disamba aka ce za a sa, sai ka ce to kana neman a ƙara ya kai 18 ga watan Disamba saboda wasu uzurruka naka, saboda kaza, saboda kaza, ka kawo da inda za ka kakkauce inda dama kenan. Wato ya kasance ya zo daidai da ranar. In kuma manzila taka tana baya ne, to sai ka ce sai ka idan ragewa za a yi nan ma sai ka yi irin wannan, sai ka kwana nawa za ka rage ya kasance ya baka za. Idan da ɗabaran misali a ce ɗabaran ita ce manzilar da kake nema ta wuce a baya, ta gaba kuma tana da nisa, sai kake so a ɗan rage maka tunda dama ana yi, sai ka gani kwana nawa za ka rage a baya ya zo maka ɗabaran. Kana manzila ta nu'a'im, kwana nawa za ya zo maka ɗabaran? Kaga za ka cire kwana wannan kwana 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, sai ka ce a rage ma kwana 16, sai a kasance an yi a wannan ɗabaran ɗin, ko kuma a ƙara. Haka za a yi ta yi har ya kasance dai ka ƙara ko kuma ka rage ko kuma ya daidai. To misali karatun yana da wahala muka ce, sai ya kasance kamar wata nan gaba, domin zai iya kasance a aure a ce nan da wata 3 za a sa, a ce aure nan da wata 3 za a sa, auren za a sa nan da wata 3, ko kuma a ce nan da watan Januwari ake so za a sa auren, kaga ya haura wata ɗaya. To amma ba ayyana ranar ba, ku ne kuke so ku sa auren nan da watan Januwari, to amma ba ayyana ranar ba ake so a ayyana. To abin da za ka yi, sai ka zo ka lissafa Januwari, 1 ga watan Januwari rana tana wani burji. Kaga mun ce tun daga 22 ga watan Disamba zuwa 19 ga watan Januwari, rana a wannan kwanakin rana tana cikin burjin Jadayu ne. To sai mu lissafi da Jadayu. Idan ya kasance 1 ga wata, sai ka lissafa a gani wanne burji rana take a ciki. Kaga dai ko ba lissafi zaka ce tana cikin burjin Jadayu ne. Kaga sai ka sa 10 Jadayu. Wannan a farkon Disamba kenan, farkon wata. Idan ba ayyana rana ba, to inda za ka lalubo in wata 5 aka ce nan gaba, a watan kaza za a yi, to farkon watan ranar, farkon watan kwana 1 ga watan, ka gani rana a wanne burjin take, Sannan kuma sai ka zo ka buga da wannan ranar da take ciki, ka gani a wani rana take. Misali, ka sa 1 ga watan Januwari, rana tana cikin burjin Jadayu. Burjin Jadayu shine na 10, ka sa lamba 10. Ka ninka shi sau biyu ya baka 20, ka ƙara ɗaya ya baka 21, shine lissafinka. To kwanan wata nawa ne na musulunci? Sai mu gani 1 ga watan Januwari zai yi kwana nawa ga watan musulunci lokacin. Ko ma wannan wata ne kawai kwana nawa ga watan musulunci, ba ruwanka da Almuharram ne safar, a'a kawai kwana nawa ne ga watan musulunci 1 ga watan Januwari. Akalla ina ganin 1 ga watan Januwari zai iya kasancewa kamar kwana 19 ne ga watan musulunci a wannan lokacin. Kwana 19 ga watan musulunci, 1 ga watan Januwari, sai ka zo ka sa 19. Nan ya baka 30, 40, to kaga duka lissafin ka zai baka 40 ne nan. 1 ga watan Januwari shine daidai da 19 ga watan, wato koma wani wata ne a wannan lokacin zai baka 40, sai ka cire 28 zai baka a wato 12 kenan. 12 shine na ragoka idan ka lissafa ta wannan hanyar. Ma'ana idan gaba ne, watanni ne nan gaba za a zo, ya za a yi a lissafa, shine muke bayani. Sai ya kasance 12n nan ita ce ragowarka. To ya ka zo gani wace manzila ce ta 12, ita ce sarfa. To sarfa ta dace da lokacin auren da kake so ka sa, ko kuma an dace lokacin auren da ake so a sa? 1 ga watan Januwari kenan fa. Ta dace da auren da ake so a sa? In ta dace to hike ya ce to hike nan an sa lokacin taro ko ɗaurin aure 1 ga watan Januwari. Idan bata dace ba, ya za a yi ka gano ta? Tunda ka gano farkon, gaban ma ba zai maka wahala ba. Misali sai ka gano Nu'aim ita ce manzilarka wacce kake nema za a yi auren. Kaga nan kuma ta baka 12. Kuma 1 ga watan Januwari ne, to ya za ka lissafa? Sai ka ƙara kwana 1, kwana 2, kwana 3, kwana 4, kwana 5, kwana 6, kwana 7, kwana 8. Sai ka ce to ka kwana 1 ne ga wata. Sai ka ce to kana neman alfarma ko kuma ana so a sa bikin nan, wato ran da wannan take aiki shine yayi kwana 10 ainihin, wato kwana tunda nan 1 ne ga watan Januwari nan. Wannan muke nema misali. To sai ka irga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sai ka ƙara kwana 8. 1 ga watan Januwari ka ƙara 8 zai baka 9. Sai ka ce to 9 ga watan Januwari shine za a yi wannan abin da ake buƙata. Shine za a yi auren da ake buƙata, ko kuma auren dai tunda magana muke akan aure. Wannan muna magana ne akan nan gaba. A baya mun kawo ya za ka gane ranar da kake ciki wace manzila ce, mun gano. Idan ta ɗan haura sati ɗaya ya za ka gane. Yanzu kuma muna magana akan watanni ne, kamar wata nawa ne nan gaba za ka hasasho ya za ka yi. Duk watan da ya zo maka za ka lissafa ka gani ko ma wanne wata ne ka gani. Na farko a wannan farkon watan in kana so misali nan da wata 7 ma duk za ka iya lissafa. In dai ka goyi lissafin za ka iya ganewa. Wata 7 aka so a sa. To wata na 7, ko kuma mu ce a ce watan August, a ce watan August, to farkon watan August ake so a sa bikin. Wace manzila ce take aiki? Wato rana tana cikin wani burji 1 ga watan August. Ba wahala ba ne, za mu kawo su ɗaya ga rana 1 ga watan kaza, daga kaza zuwa kaza, mun yi shi a baya mafi yawanci kuma kowa ya sani. Daga kaza ga watan kaza rana tana cikin burji kaza, daga kaza ga watan kaza rana tana cikin burji kaza. To misali 1 ga watan August rana tana cikin wani burji, sai ka gane rana tana cikin burji kaza, sai ka lissafa, sai ka gane. To sai ka kirkiro ka gani to kuma kwanan nawa ne, nawa ga watan musulunci, tunda watan musulunci ake so a yi amfani da shi, nawa ne ga watan musulunci? In baka sani ba za ka iya lissafawa, za ka iya lissafawa nawa ne ga watan musulunci wannan lokacin. Sai ka lissafa gani kaza kaza daga nan ko shekara 100 nawa ne ba zai maka wahala ba. Yau muna kaza ga watan kaza, in ka tafi ka tafi rana kaza ga watan kaza ita ce daidai da watan kaza, 10 ga watan Almuharram ita ce ta daidai ga watan kaza, kaza ga watan kaza ita ba zai taɓa maka wahala ba. In ka bi a hankali a hankali za ka gano 1 ga watan wato Januware ko 2 ga watan Januware ko nawa ne ga watan kaza, wato Kwana nawa ne ga watan musulunci a wannan lokacin? Idan ka gama ganowa yau kaza ne, misali a shi August ɗin nan da muka yi lissafi da shi ma again, sai muka gano rana tana cikin burjin mizan misali, kaga sai ka sa lamba 7. In ka ƙara, in ka ninka ta sau biyu zai baka 14, in ka ƙara ɗaya zai baka 15. To misali sai ya kasance 1 ga watan August ɗin nan, wato an samu 3 ga watan, wato koma wani wata ne kawai na musulunci, sai ka sa 3. 15 ga 3 kaga zai baka 18. To kaga lissafin ka manzilarka ita ce ta 18 ga ta kalba. Idan ta dace daidai da buƙatarka da aurenka da za a yi shikenan sai ka ce to yayi. Idan bai ba tana gaba ne sai ka ƙara kwana 1, 2, 3, 4, 5, 6 har ta zo nan misali kenan fa. Kaga lissafin bai da wahala in dai ka tsaya ka fahimta, bai da wahala. Amma mun gaya muku karatun yana da matuƙar wahala, amma kafin ka gane ne wannan lissafin insha Allah in dai ka bibiye shi za ka gane abin da muke nufi kenan da izinin Allah. Da haka yanzu lokaci yayi, karatunmu na gaba, saboda kada lokacin ya cika tsawo, karatunmu na gaba za mu kawo kuma a wato ainihin wato da wance da wance da kaza da kaza da kaza. Idan kana so ka a ɗaura aure, a sa ranar aure, to a nemi da kaza da kaza da kaza da kaza lokacin da kaza da kaza take aiki. Kullum guda ɗaya ce take aiki. Wacce take aiki yau ba ita za ta yi aiki gobe ba. Yau nasara ce take aiki, gobe ƙarfa ce za ta yi, jibi jabha ce za ta yi aiki, ranar Lahadi harsan, Litinin sarfa, Talata iwa, simaku, haka haka kullum rana, kullum ɗaya ga kaza ga watan kaza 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 ce take aiki. Da haka wannan shine lissafinmu na yau. Da haka a ci gaba da bibiyan mu. Amfanin sa lambar waya, idan mutum bai gane ba yakan kira waya ko kuma ya tuntuɓe mu ta WhatsApp. In mutum bai gane wani abu ba sai a ce to an yi kaza, an yi kaza. Amma in ka rubuta rubutu a comment section na cikin YouTube ba za mu ba ma saurin shiga. Amma idan ka ɗauki lambar da ake WhatsApp ka sa WhatsApp ka ce kaza me ake nufi da kaza, in Allah da za a baka amsa. Ko kuma inda kake idan ba layin Najeriya ba ne ba, zaka idan a Najeriya ne kuma zaka ɗauki lamba sai ka bugo, sai a yi ma ƙarin bayani cikakke abin da baka fahimta ba, domin haka lissafin yake dama. Insha Allahu a ci gaba da bibiyan mu, karatunmu na gaba za mu kawo wanne da wacce da wacce da wacce suka dace da aure, da wacce da wacce suka dace da abin hawa. Kai hata na riga da ganta, riga riga wannan dai ba kowace rana ake sata ba. Mun faɗa a baya muka ce hata na kayanka wajen kala 10, insha Allahu kai ka saye su, ka je likita yi ma ɗinkin da kake so, amma a cikin guda 10 nan sai kaga ka fi son guda ɗaya, ko ka fi son guda biyu, ko ka fi son ka sa waccan, ko ka fi kuma ga hidin naka ne kai ka saye su da kuɗinka. Me ka wannan? Wannan dalilin ne ka sa sabon kaya a ranar da manzila kaza take aiki, dole wannan abun ya soka, dole ka soyi sabon kaya kenan fa, balle kuma aure. Ka sa mashin kala 10 ne, wancan ya hau fari, wancan ya hau fari, amma za a ga kai ya fi kyau da kai. Me ya kawo haka? Akwai dalili. Da haka komai a inna Allah ya ajiye yana nan. Da haka a ci gaba da bima a cikin wani mai suna Suraj Umar TV.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.